Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Yunwa, yunwa, ku ba mutane abinci, muna fa da zaɓe gaba, kuna fa so ku koma kujerunku dukanku.
Amma Maryam Rusau, har yanzu fa kina cikin jam'iyyar APC, dakatar da ke suka yi ba korar ki suka yi ba.
Har gobe ina cikin jam'iyyar APC. In har Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i yana APC, ni ma ina na APC, dan shine ubangidana.
Kuma shine kike yin waɗannan kalamai haka da suke nuna cewa kamar ba kya jin daɗin abin da gwamnatin jam'iyyar taki take yi misali.
Gaskiya bana jin daɗi saboda wannan zanga-zanga ce aka yi ta ta fito fili. Akwai fa zanga-zanga da za su suke shirin yi mana nan gaba ta ƙuri'a. To kaga ba ma son wannan ya faru. Ni na yi kira ne, na fito ne da in ja hankalinsu su fito fa su kalli talakawa, su fito fa su duba fa su gani. Suna fa so dukansu su ƙara ji ana musu jiniyan nan, suna jin daɗi, suna huhura hanci. To ya kamata su duba talakawa. Su duba talakawa, su yi wa talakawa abin da suke so, saboda talakawa su suka kasu wannan wajen. Ka talaka abu ɗaya yake so kawai, shugaba Tinubu ya mishi maganar subsidy nan, ya ce ya dawo da subsidy. Mu ne kake wakiltar mu, mu mun ce mun ji mun gani wannan subsidy ɗin ya mana. To tunda mu mun san amfanin shi, a bar mu da subsidy nan fa, ya ce kawai ya dawo da subsidy nan, shi kenan fa magana ta ƙare. Talaka zai huce, wannan kumburin da talaka yayi zai huce. Wallahi wallahi da Malam Nasir Ahmed El Rufa'i yana cikin wannan cabinet ɗin, wallahi da ba a yi tsadar rayuwa haka ba, saboda shi zai kalli shugaba Tinubu, zai gaya mishi gaskiya, zai gaya mishi ba haka muka ɗauko tafiyan nan ba. Su kuma dukansu ba za su iya ba. Gaskiya ba wanda zai iya jajircewan malam a cikin ministocin.
To amma kuma shi Malam Nasiru El-Rufa'i mai gidan naki ana ganin cewa yana cikin shugabanni da suka yi mulki da zafi.
Babu. Kuma su ma sun san haka.
An zarge shi a lokacin yana gwamna da fito da manufofi masu zafi da suka karya talaka.
Malam, kar ka manta, har ya gama shekara 8 ba a taɓa mishi zanga-zanga ba. Saboda duk tsiya in talaka ya tashi yau bai da ko sisi, zai tashi ya taka titi, zai tashi ya ga wuta, zai ga tashi ya ga ruwa, zai tashi ya ga wani abu a Kaduna na canji. Har muka gama shekara 8 fa ba a mana zanga-zanga ba fa. Ni fa na fito ne fa a matsayina na 'yar jam'iyya na yi magana, kuma na 'yar ƙasa, kuma ina da 'yanci, kuma shi kanshi shugaba Tinubu hatta toothpick ɗin da zai yi sakace da shi gwamnati ce ke sai mishi. Ni na yi kira ne fa su ji tsoron Allah fa shugabanninmu. Dole mu fito mu yi magana saboda mu ne manyan gobe. Muna ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa sai mu kasa magana. Na ji an ce shugaban ƙasa ya ba da shinkafa tirela 20. To ni ina ga ko na Kaduna har yanzu ko direban ya yi hatsari ne ko shipping ɗin shi aka yi ta ruwa ko bai zo Kaduna ba ne, ni dai ban ji an ce an ba da shinkafa ba. Kuma mu har yanzu ko da aka ce an dakatar da ni, har yanzu ana damuna, ana mun magana, ana ce mun kaza da kaza. Na ce to ni dai fa an dakatar da ni, ni ba komai bace yanzu a Kaduna, ni ma yanzu floor member ce, 'yar kallo ce. Sunana Maryam Suleiman Mai Rusau, korarriyar State Women Leader ta Kaduna State wacce aka dakatar, kuma mai kishin jam'iyyar APC.
Menene ra'ayinki ne ga wannan zanga-zanga da aka kammala?
To, wannan zanga-zanga abin da zan ce gaskiya an baro kyau tun ran haihuwa. Abin da ya sa aka samu wannan matsalar kenan. Saboda akwai mutanen da ya kamata yau a ce suna cikin gwamnatin nan, aka ga duk su ba su iya komai da komai ba, aka ajiye su. Ba yanda za a yi a ce a kafa gwamnati, gwamnatin da aka santa mai adalci da ta san ya kamata, a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ni wallahi abin ya bani kunya. Don mu a gwamnatin baya har muka gama gwamnatin mu ba a taɓa zanga-zanga ba. To ni kira zan yi da shugabannin jam'iyyar APC da kuma masu mulki da Allah ya ba madafun iko su fa ji tsoron Allah. Allah fa yana madakata yana jiran mu. Wallahi tallahi akwai ranar yau matubular sara'i. Su ji tsoron Allah. Akwai mutanen da wallahi talaka suna cikin ukuba, kuma ba kowane talaka ba ne yake cin abinci sau uku a rana. Yanzu lokacin cin abinci sau uku a rana ma ya riga ya wuce. A ce sai yunwa ce za ta kashe talakawa? Kaga dole mu fito mu yi magana.
Kuma da iyayen gidanmu suna cikin wannan gwamnatin, wallahi wallahi da Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i yana cikin gwamnatin nan, ba yanda za a yi wannan kokawan, ba yanda za a zo ana ce ana yunwan abinci. Dan shi mutum ne mai tausayi da ya san ya kamata, kuma akwai abin da Allah yake mana sai mu ga kamar Allah ya mana ba daidai ba, ashe alheri ne. Ni wallahi na ji daɗi da Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i bai cikin wannan cabinet ɗin. To ku ji tsoron Allah, shugabanninmu ku ji tsoron Allah, malamanmu ku ji tsoron Allah. Allah yana kallon mu fa. Mu kanmu da aka ɗora mana tallan ku muka siyar saboda kujera ta ce ta kawo gwamnatin Tinubu, kuma ita ta kawo gwamnatin jihar Kaduna. Malam ya ɗora min tallan su kuma duk na siyar. So dole in fito in yi magana saboda mutane ni kaina suna damuna duk da dakatar da nan da aka ce an yi. Talaka na cikin ukuba, kullum a dinga bige-bige, ana buga gate, ana cewa yunwa yunwa, ku ba mutane abinci, muna fa da zaɓe gaba, kuna fa so ku koma kujerun ku dukanku.
Amma Maryam Rusau, har yanzu fa kina cikin jam'iyyar APC, dakatar da ke suka yi ba kore ki suka yi ba.
Har gobe ina cikin jam'iyyar APC, in har Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i yana APC, ni ma ina na APC, dan shine ubangidana.
Kuma shine kike irin waɗannan kalamai haka da suke nuna cewa kamar ba kya jin daɗin abin da gwamnatin jam'iyyar taki take yi misali.
Gaskiya bana jin daɗi saboda wannan zanga-zanga ce aka yi ta ta fito fili. Akwai fa zanga-zanga da za su suke shirin yi mana nan gaba ta ƙuri'a. To kaga ba ma son wannan ya faru. Ni na yi kira ne, na fito ne da in ja hankalinsu su fito fa su kalli talakawa, su fito fa su duba fa su gani. Suna fa so dukansu su ƙara ji ana musu jiniyan nan, suna jin daɗi, suna huhura hanci. To ya kamata su duba talakawa. Su duba talakawa, su yi wa talakawa abin da suke so, saboda talakawa su suka kasu wannan wajen. Mu kanmu mun wahala. Ba wahalar da ba mu yi ba saboda a kawo kujerar nan. Mu muka san yadda muka yi muka wahala aka kawo kujerar nan. Kuma gashi an bar mu da kiwon shanun Indiya ba ci ba layya. To su kalli talakawa. Mu ba mu ma ce su kalle mu ba.
To amma wannan fushin da misali kamar fushin rasa baku mukami a gwamnatin Tinubu ne ya sanya ku wannan magana kenan misali.
Akan me muka yi fushi? Fushin me? Dan Tinubu, dan shugaba Tinubu bai ba malam makami ba sai mu fushi. Fushin me? Yanzu me ba a yi, me aka fasa? Muna ci muna sha kuma har mu da ba wasu. Alhamdulillahi. Kuma har gobe da jibi muna musu fatan alkhairi. A inda muna musu bita da kulluma ba zan fito in haska musu wannan torchlight din ba. Ai mu muna ƙaunan APC. Kuma har gobe da jibi muna mata fatan alkhairi. Ka gani?
Ma'ana kenan yanzu kamar misali ku gidan siyasar Malam Nasiru El-Rufai kenan kuna can kuna ta kilkitawa gwamnatin shugaban Tinubu dariya kenan saboda irin waɗannan tangarɗar da ake samu kenan.
Tsakaninmu da APC. A'a a'a, wallahi wallahi ko ɗaya. Ai mu muna jin takaici. Me takaici? Saboda idan aka tsine musu mu ma har da mu za a tsinewa. Idan ta yi kyau mu ne, in ma ba ta yi kyau ba mu ne. To dole mu fito mu yi magana. Mu muna so ta yi kyau ne, ta yi kyau ta fi kowace jam'iyya. Saboda har gobe da jibi Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i ɗan APC ne. To mu ma 'ya'yan shi 'yan APC ne. Inda uban mu yayi nan za mu yi, to har yanzu yana APC. Kuma muna wa APC fatan alheri, mu masu kishin ta ne. Ba a jin shawaran mu ne. Shi kanshi malam ɗin wallahi tallahi ba wani abu ya ja mishi ba, kawai hassada ne saboda sun ga sibin shi yafi nasu, ya fi su komai da komai. Shi yasa suka ƙi shi. Ai ba wani abu ba ne.
Wai su waye kike wannan zargin ne?
Na?
Su waye kike zargi haka?
Oho, sun san kansu. Sun san kansu dukkansu, kowa ya zagi a kasuwa ai ya san da wanda yake, sun san kansu. Kuma malam ya riga ya musu nisa wallahi.
To kina maganar cewa idan da kina maganar idan da a ce ba yana cikin ministoci da ba a kai ga tsadar rayuwa haka ba har a yau ita gwamnatin shugaba Tinubu zanga-zanga, me kike nufi da wannan misali?
Wallahi wallahi da Malam Nasir Ahmed El Rufa'i yana cikin wannan cabinet din, wallahi da ba a yi tsadar rayuwa haka ba. Saboda shi zai kalli shugaba Tinubu zai gaya mishi gaskiya, zai gaya mishi ba haka muka ɗauko tafiyan nan ba. Su kuma dukansu ba za su iya ba. Gaskiya ba wanda zai iya jajircewan malam a cikin ministocin.
To amma kuma shi Malam Nasiru El-Rufai mai gidan naki ana ganin cewa yana cikin shugabanni da suka yi mulki da zafi.
Babu. Kuma su ma sun san haka.
An zarge shi a lokacin yana gwamna da fito da manufofi masu zafi da suka karya talaka.
Malam kar ka manta har ya gama shekara 8 ba a taɓa mishi zanga-zanga ba. Saboda duk tsiya in talaka ya tashi yau bai da ko sisi, zai tashi ya taka titi, zai tashi ya ga wuta, zai ga tashi ya ga ruwa, zai tashi ya ga wani abu a Kaduna na canji.
Har muka gama shekara 8 fa ba a mana zanga-zanga ba fa. Ni fa na fito ne fa a matsayina na 'yar jam'iyya na yi magana, kuma na 'yar ƙasa, kuma ina da 'yanci, kuma shi kanshi shugaba Tinubun hatta toothpick ɗin da zai yi sakace da shi gwamnati ce ke sai mishi. Ni na yi kira ne fa su ji tsoron Allah fa shugabanninmu. Dole mu fito mu yi magana saboda mu ne manyan gobe. Muna ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa sai mu kasa magana? A'a, za mu fito mu yi magana saboda dukansu mun yi tallan su. Dukansu sai da muka shiga lungu-lungu, sako-sako, muka sa aka kaɗa musu ƙuri'a. So kaga muna da 'yancin da za mu fito mu yi magana kuwa, mu ce a duba talakawa.
Amma tunda kamar Malam Nasiru El-Rufa'i shine mai gidanki a siyasance, wasu za su ce babu yadda za a ce ki zo ki wannan magana ba tare da sahalewarsa ba, shine ya turo ki ki zo ki irin wannan magana domin yana can yana ƙilƙitawa gwamnatin shugaba Tinubu dariya.
Wallahi ku ci gaba da ɗaukan alhakin shi, Allah sai ya saka mishi, saboda malam bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai san inda nake ba, ban san inda yake ba yanzu haka. Ni ra'ayina ne na 'yan Najeriya ta 'yar Kaduna da na san 'yancin kaina, na san right ɗina, kuma ni na san malam ne ya ɗora min tallan Tinubu, ya ɗora min tallan gwamnatin jihar Kaduna, kuma duk tallan da ya ɗora min na sai da su. Dole in fito in yi magana saboda na sa talakawa sun fito sun zaɓe su.
Amma wasu ba za su ce kamar raɗaɗin dakatar da ke daga mukamin ki na shugabar mata ta jam'iyyar APC ta Kaduna ba ne ba, har yanzu bai sake ki ba misali. Yasa har kin riga kin kawai sadakar ba za a dawo da ke ba.
Wai dan Allah Ni ka bani dariya, wai yanzu dan Allah dan Annabi da dakatar da ni da rashin dakatar da ni me kaga ya canza? Menene kaga ya canza? Ni fa saboda ina so in ci nama ba zan ce wa sa baba ba. Ni dakatar da ni da aka yi, na rantse da Allah ban taba da na sani ba. Wallahi na san Allah ne ya kawo adina ya ƙare, ruwana ne ya ƙare, abinci na ne ya ƙare a wannan lokacin. Kuma ko a dakatar da ni ko ka a dakatar da ni, na rantse duk abin da aka ce wa akwai tenuwa to lokaci fa zai yi. Dole ka sauka ka ba wani wuri. Lokaci na ne yayi na bar wajen. Lokaci na bai yi ba wallahi in duk duniya ba su isa su tumɓuke ni ba. To lokaci na ne yayi kuma ban taɓa da na sani ba.
Maryam Mai Rusau, kina cewa kin tallata shugaba Tinubu, kamar wani zai ce a Najeriya haka ga jigajigan jam'iyyar APC haka a ce ke kaɗai kike ikirarin kin tallata shugaba Tinubu kuma kin sayar misali da ma gwamna Uba Sani.
A'a, gaskiya na yi tallan su mana saboda malam ne ya ɗora min talla. A matsayina na uwar jam'iyya ya ɗora min tallan Tinubu, ya ɗora min tallan gwamnan Kaduna, kuma duk na siyar ban bashi kunya ba. Talla ya ɗora min kuma na siyar. Saboda mu duk abin da aka ce Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i ba za mu bari ya ji kunya ba. Wallahi mun siyar, ya ɗora mana tallan su mun siyar, kuma yanzu gashi mun koma kiwon shanun Indiya ba ci ba layya. Shi yasa nake kira ga shugabannin nan su yi abin da ya dace. Gaskiyan magana, saboda akwai zaɓe gaba, zaɓe na zuwa, kuma su kansu ai duk wanda rai zai wa daɗi baran me shi ne. Sun fi mu sanin daɗin kujeran.
To amma ai
Gashi na mu da muka wahala na
shugaba Tinubu da kuma gwamnan jihar Kaduna duk sun ce za su inganta abubuwan ma da ake kurakuran da ake za a gyara, kuma sun saurari masu zanga-zanga. Wataƙila wani zai ce ai babu buƙatar wannan tunasarwa da kike.
A'a, ana buƙata mana. Kaga an yi ne? Ai talakawan har yanzu suna ƙorafin, kaga sun daina ƙorafi ne? Mu muna rarrashin su ne. Muna rarrashin su ne akan su ba a hankali, in Allah ya yarda komai zai yi. Amma mu kuma saƙon mu ba zai isa inda muke so ya je ba saƙon. Dan din yanzu daga Tinubu har gwamnan Kaduna in na ce su bani dama zan zo in musu wannan maganan ba za su yi ba. Inda ya dace in musu kenan, shi yasa ka ji na fito nake magana. An ce shinkafa kwano 3,000. Yau ake gaya mun 3000 saboda Allah da Annabi a sassauta wa talaka. Ai mu ba mu ce komai ba, amma a sassauta wa talaka, mutane na cikin kangi, suna cikin ha'ula'i.
Kamar ai akwai buƙatu daban-daban da shi shugaba Tinubu ya ce mutane su kwantar da hankalinsu zai samu musu da maslaha.
Shi fa talaka, in gaya maka, talaka abu ɗaya yake so kawai shugaba Tinubu ya mishi. Maganar subsidy nan, ya ce ya dawo da subsidy. Mu ne kake wakiltar mu. Mu mun ce mun ji mun gani wannan subsidy ɗin ya mana. To tunda mu mun san amfanin shi, a bar mu da subsidy nan fa, ya ce kawai ya dawo da subsidy nan, shi kenan fa magana ta ƙare, talaka zai huce. Wannan kumburin da talaka yayi zai huce. Amma kaga irin wannan bai dace ba, an ce ai subsidy ɗin ba kowa ke amfana da shi ba. Ai rayuwa daman ba za a taɓa game duniya duka madalla ba. Ba kowa zai sami yanda yake so ba. Amma maganar subsidy nan dole talakawa za suna ƙaruwa da shi.
Suna moruwa da shi, suna amfana da shi. Ni dai masu ba shugaban ƙasa shawara ba sa ba shi yanda ya kamata. Dan Allah dan Annabi ku dinga gaya mishi abin da ya dace. Mu dai fa an ce mana Bola Ahmed Tinubu nan mutumin arziki ne, amma shi ma waɗanda suke tare da shi duk su suke hure mishi kunne, suke gaya mishi abin da ba shi kenan ba, kuma wallahi wallahi za ku cutar da shi ne. Ku fito ku gaya mishi gaskiya. Dan yanzu idan ka samu mulki sai ka ga wa'in magoya baya da wanda bai kamata ma, wanda ka san maƙiyinka ne, sai nan da nan zai zo ya zama shine masoyinka a baki fa. Saboda abin da yake faruwa kenan. Kamar mu nan ne a Kaduna, duk waɗanda suke tare da gwamnan nan, na rantse maka da Allah ba ƙaunan shi suke yi ba. Dukkan su ban cire wa kowa hula ba. Dukkan su ba sa son shi. Dan kaf ɗinsu ba wanda bai nemi takarar gwamna ba ya faɗi. Ka gaya min ta ina za su so shi, kuma za su kai shi ne su baro shi don ba sa son shi.
Amma kamar irin wannan zarge-zargen da kike Maryam Mai Rusau, me zai hana ki samu hujjoji kafin ki su?
Ba maganan zargi, ina suke son shi? Wallahi ba sa son shi. Ba sa son shi, ba sa gaya mishi gaskiya. Ni ganin ido bai hana ni cin naman kai. Ba sa son shi, duk ba sa gaya mishi gaskiya waɗanda suke tare da shi. To haka shi ma Bola Ahmed Tinubu shi ma haka ya samu waɗanda ba sa gaya mishi gaskiya. Da mun ka san in kana mulki kowa zaka gani ya kowa ya nuna yana son ka. Wanda ma shi da bai sanya rayuwarka take ba zai zo ya matse ka ya ce a'a shi mai son ka ne. Ba sa son su.
Yanzu kamar dangane da zanga-zanga ɗin nan, wani irin darasi kike ganin ya kamata gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauka da ma dai sauran gwamnonin Najeriya?
To, ni abin da zan ce ya kamata su yi gyara. Su yi gyara, akwai fa zaɓe a gaba, kuma dukansu suna so su samu su ƙara maimaita kujerun nan. Kowa na so ya maimaita don yanzu sun sha roman mulki, sun ji daɗi, sun san menene mulki. To ya kamata su kalli na ƙasa da su, su kalli talakawan nan da muke zuwa muke shiga gida-gida muna fito da su, muna roƙon su, muna cewa ku fito ku yi APC. Su kalle su, su duba su. Shawarar da zan ba su kenan.
Mecece matsayar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, tunda kuna waya dai akalla a siyasance akan wannan zanga-zangar da aka misali?
Ni tun da aka fara zanga-zanga ma ban taɓa magana da malam ba. Ni wallahi ban yi magana da shi ba, bai ce mun komai a zanga-zanga ba, ni ma ban ce mishi ba. Me zai ce a ciki? Shi ina ruwan shi wai? Me ya dame shi da maganan zanga-zanga? Ruwan shi da maganan zanga-zanga, ni bai ce mun ba, ni bai san, ni fa duk interview da nake yi da kai wallahi malam bai taɓa sanin zan yi komai ba. Ni bai taɓa sani ba, ni kawai ina yi ne a matsayina na 'yar jam'iyya, a matsayina na 'yar ƙasa, a matsayina da na san shi ya ɗaura min tallan wa'annan mutanen guda biyun, kuma na yi tallan su, kuma ban bashi kunya ba na siyar. Shawara ce, ya kamata su gyara, ya kamata su duba. Na ji an ce shugaban ƙasa ya bada shinkafa tirela 20. To ni ina ga ko na Kaduna har yanzu ko direban ya yi hatsari ne ko shipping ɗin shi aka yi ta ruwa ko bai zo Kaduna ba ne, ni dai ban ji an ce an ba da shinkafa ba. Kuma mu har yanzu ko da aka ce an dakatar da ni, har yanzu ana damuna, ana mun magana, ana ce mun kaza da kaza. Na ce to ni dai fa an dakatar da ni, ni ba komai bace yanzu a Kaduna, ni ma yanzu floor member ce, 'yar kallo ce. Ina so in ji an kowa mutane su ce eh Kaduna yau gashi kaza, an yi kaza, an samu kaza, ai zan ji daɗi. Amma talakawan nan mu muka je muka zazzakulo su gida gida muka ce ku fito ku kaɗa ƙuri'a. Kaga dole mu ma in aka mana Allah isan nan zai shafe mu. Shi yasa na fito na yi magana, a duba su fa, akwai fa zaɓe a gaba fa, suna fa so dukansu fa su ci gaba. Mu dai har muka gama mulkin mu ba a taɓa mana zanga-zanga ba, kuma zanga-zanga wanda suka gani kenan na ido, akwai fa zanga-zangan ƙuri'a fa gaba. Kamar zaɓen ƙananan hukumomin nan da za a yi, ya kamata su duba su gane, su je su bi talakawan nan su yi musu abin da suke so fa. Shawara ce fa. Dan yanzu in na yi magana ta sai ta yi zafi a ce na cika rashin kunya, na cika kaza, na cika kaza, kuma gaskiya ɗaya ce, ƙarya kuma tana da yawa. Gaskiya ce ba a so. Mu kuma za mu fito mu faɗi gaskiya ko da yaya ne.